Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ma'azartar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yarima Jawad, wanda yake zuwa muku a duk ranar Talata, warrafar shahararriyar marubuciyar nan Sumayya Salis Sadiq, wanda ni Ummu Aiman zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Arab suka gama waya da Jawad, inda ya bashi labarin soyayyarsu da Zaljamil. Muka ce Jawad ya shiga cikin tsananin tashin hankali, yana tunanin tun da aka haifi Zaljamil nake ƙaunarta, amma Arif ya zama sanadiyyar rabuwarsa da farin cikinsa. Wata zuciyar ce ta tunasar da shi. Jawad, Arif ba shi da laifi, 'cause kai ka ba shi damar yin hakan, zamanka na Egypt bai amfane ka da komai ba sai da na sani. Wani kuka ne ya ƙwace masa da bai ma san yana kukan ba. Cikin sanyin jiki ya tattare phone ɗin shi ya zuba a aljihun shi, ya nufi room ɗinsa na hotel. Juya ce ke ɗibansa, yana dafa bango ya shiga. Bajewa ya akan bed ɗinsa yana mai da numfashi. Addu'o'i ya ci gaba da karantawa a zuciyarsa a hankali, a hankali ya fara samun nutsuwa. Tunani ne ya faɗo masa a rai. Wayarsa ya haɗa ya kunna, dole ya ɗau revenge, amma ko san Zaljamil zai kashe shi, ba zai sanar da kowa ba. Amma ya ƙudiri aniyar bai komawa Najeriya sai ya samu matar aure shi ma. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Contact ɗinsa ya shiga ya fara scrolling, daidai sunan da ya tsaya yana kallo, Zahra Zahraddeen na gani a rubuce. Ba tare da ɓata lokaci ba ya danna kira. Zaune take a wani restaurant, ta je yin dinner. Gaba ɗaya ta yi sanyi kamar ba Zahra 'yar rawar kai ba. Ta kai spoon ɗaya bakinta ta ji ringing phone ɗinta. Cikin sauri ta zura hannu cikin handbag ɗinta ta ɗauko wayar. Sunan da ta gani ya sa ta mutuwar zaune da har phone ɗinta ta katse bata sani ba. Sai a lokacin ta lura kiran har ya katse. Yarima Jawad! Wani ihu Zara ta yi ta fara taka rawa a wajen. Gaba ɗaya hankalin mutanen da ke wajen yayo kanta. Bata damu da hakan ba, dan ba ta su take ba. Cikin zumuɗi ta danna kiransa, don dama ba ta sa rai zai sake kiranta ba. Sai da phone ɗin ta kusa katsewa sannan ya yi picking. Bai bari ta yi magana ba ya fara, "Zahra Zahraddeen." Ajiyar zuciya ta sauke jin muryar Jawad da kuma sunan da ya kira ta da shi. Lallai yau duk duniya babu kamar ta. Za ki aure ni? Zahra ji ta kamar za ta shiɗe, mamaki da al'ajabi za ta yi amma babu dama. Cikin zumuɗi ta amsa, "Eh Jawad, wallahi zan aure ka. Ina sa." Bai bari ta ƙarasa ba ya ɗora, "Kina ina yanzu, London ko Najeriya?" Cikin rawar murya ta furta, "Ina London, Jawad." "Ok, ki baro London, ki same ni a Egypt, za mu wuce Najeriya." Bai jira mai za ta ce ba ya katse wayar. Zara tattara kayanta ta yi ta bar restaurant ɗin, zuciyarta farfarin ciki, yau mafarkinta ya zama gaskiya. Yarima Jawad ɗin da ya ce ba zai iya aurenta ba, ba ta cikin type ɗin matan da yake so ya aura, mai ya canja ra'ayinsa? Cikin sauri ta shiga motarta ta nufi gidanta. Tun a daren Zahra ta fara shirya kayanta, don gobe take son ta sauka a Egypt, dama ta yi missing ɗin Jawad. Tana gama shirya kayanta a trolley, ta faɗa toilet don yin wanka. Bakinta a buɗe yake, ta rasa inda za ta tsoma ranta. Tana fitowa ta tarar da miss call a kan wayarta. Dad ɗinta ne, jikinta na rawa ta bi kiransa. Bugu ɗaya ya ɗauka, "Hello my baby." "Hi precious daddy." "Daddy, yau ina cikin farin ciki. Dad, ina Yarima Jawad da nake baka labarinsa, wanda muka haɗu a London?" "Eh, na gane shi baby na. Ya dawo London ɗin ne?" "A'a Dad." Nan ta bashi labarin wayar da suka yi da Yarima Jawad. Cikin murna dad ɗin Zara ya fara hamdala. "Yaushe za ki wuce Egypt ɗin?" "Gobe Dad, ba na so na ɓata masa rai ya ce ya fasa." "Eh Zara, kina da gaskiya, ki je da wuri kam." "Okay Dad, ina buƙatar kuɗi, ka turo mini yau." "Okay Zara, yanzu zan aika Mansur Bank ya tura miki." "Thanks a lot my dad, I love you so much." "Love you too baby Zahra. Idan kin isa Egypt, let me know, 'cause I want to talk to Jawad akan maganar auren naku." "Dad," Zahra ta faɗa a razane, "please Dad, kar kai masa magana yanzu. Dad, ka san waye Yarima Jawad kuwa? Wallahi zai iya cewa ya fasa aure na. Ni kuma in dai haka ta faru, wallahi kashe kaina zan yi." "Zara, ki yi haƙuri, ki je duk lokacin da yake son gani na sai ki faɗa mini, kin ji baby?"
Gyaɗa kai ta yi da alamar ta gamsu, a haka suka yi sallama. A Egypt, Yarima Jawad ya dake zuciyarsa duk da tana azazzala masa son Zaljamil, amma yana ƙoƙarin ɗauke ta a zuciyarsa. Ya haƙura da Zaljamil har abada, ya bar wa Arif, don babu abin da Arif zai nema a wajensa ya rasa. Zaune yake a bakin swimming pool, bayan ya gama wanka, towel ne a hannunsa, yana tsane kansa. Fuskar Zaljamil ce ke masa gizo, beautiful face ɗinta, smile ɗinta, da slow voice ɗinta, komai nata abin birgewa ne. Iska mai fitar da takaici ya fitar daga bakinsa. Ya kamata ya yi gaggawar sanar da 'yan gida akan maganar Zaljamil da Arif, don ya cire Zaljamil a ransa. Phone ɗinsa ya ɗauka ya fara neman layin Mai Martaba Sarki Faruk. Bugu ɗaya ya ɗauka. "Yarima, ka ƙi dawowa ko? Na rasa zaman mai kake a Egypt. Ina son sanar da kai mun yi maka mata." Gaban Yarima ne ya buga da ƙarfi, ji ya zuciyarsa na barazanar fita a ƙirjinsa saboda tsabar tashin hankali. Cikin rawar murya ya fara magana, "Mai Martaba, tuba nake yi, amma ina son sanin yarinyar da ka zaɓa min a matsayin matar aure. ‘Yar uwarka ce Zaljamil." "Ba na son ta, Mai Martaba, ba zan aure ta ba," ya faɗa a hasale. "Ƙarya kake Jawad, mun riga mun gama magana kuma ba za mu canja ba. Zaljamil tana da wanda take so, Mai Martaba, don Allah kar ku hana ta aurensa. Ni ma akwai yarinyar da muka yi alƙawarin aure da ita. Please Mai Martaba, kar ku raba soyayyar mu." Yana gama faɗin haka ya fashe da kuka. Gaba ɗaya jikin Mai Martaba ya yi sanyi. Sarki Mai Murabus da Aliyu suna zaune, kasancewar wayar a speaker take, yasa suka ji duk abin da Yarima Jawad ya faɗa. "Ka yi haƙuri Mai Martaba, yanzu ma abin da yasa na kira ka, ina son sanar da kai maganar Zaljamil. Mun yi magana da ita, ta sanar da ni Arif abokina da shi suke soyayya and shi take buƙatar aure. Don Allah Mai Martaba, kar a yi mana auren dole." Aliyu ne ya karɓi wayar hannun Faruk don ya ga ya yi mutuwar zaune. "Yi shiru Yarima Jawad, ka share hawayenka, babu mai maka auren dole, wacce kake so ita za ka aura." Godiya Jawad ya fara yi wa Aliyu, "Na gode Dad, Allah ya saka maka da alkhairi." Zaljamil a gaban mirror sai faman make-up take, don yau za su je ta gaida Umman Arif. Ba ta san abin da yake faruwa ba. Mom ce ta yi sallama ɗakin Zaljamil. Da fara'a ta amsa, ganin yanayin Mom ya sa jikinta ya yi sanyi. A gefen gadon ta Mom ta zauna, don haka Zaljamil ma ta bar jikin mirror ɗin ta zauna a kusa da Mom. Zama ta yi a gefen Mom ta ɗaura kanta a kafaɗarta. Hannun Mom ta kama ta riƙe a nata. "Mom, me ya same ki?" Shiru Mom ta yi, ta fara tunanin maganar da suka yi da Dad. "Aisha, mun yi magana da Jawad, mun kuma sanar da shi maganar aurensa da Zaljamil." Nan Dad ya labarta mata yadda suka yi. Mom kam gaba ɗaya bata ji daɗin hakan ba, sai dai family ɗinsu ba su da al'adar auren dole, sun fi so kowa ya fitar da wanda zai aura. Sarki Mai Murabus bai ji daɗin shirin da iyayen suka yi ba, amma shi ba shi da wani buri da ya wuce ya ga auren Zaljamil da Jawad. Ajiyar zuciya Mom ta yi ta kalli Zaljamil, "Baby na, wannan kwalliyar ina za ki?" Rufe fuskarta ta yi tana murmushi. "Mom, Hajiyar Arif ce ta damu mu je mu gaisa." "Ok, ke da wa za ku?" "Ni da Nawal." "A'a Zaljamil, ba za ki je ke kaɗai ba. Kin san ke jinin sarauta ce. Akwai kuyangu da ya kamata su raka ki. Bari mu yi magana da Fulani." "Ok Mom." Zaljamil ta amsa ba don ranta ya so ba, don ba ta son ɓacin ran Mom. Mom ce ta kira Fulani ta sanar da ita maganar zuwan Zaljamil. "Eh, gaskiya ta je, amma shawarar da kika yi ta zuwanta da kuyangi ya yi, don sarauta ba ƙarya ba ce. Zan turo miki Anna da 'yan mata guda biyu." "Ok Fulani." Sallama suka yi, Mom ta zauna tana nazari. Sallama Anna ta yi cikin falon. Mom na zaune cikin ladabi suka durƙusa ƙasa suna kwasar gaisuwa. Da sauri Mom ta miƙe ta nufi inda Anna ke durƙushe. Hannu biyu ta sa ta ɗago ta, fuskar ta ɗauke da fara'a ta kalli Anna. "Haba Anna, me yasa kike haka? Ai ni ‘yarki ce, bai kamata ki dinga durƙusa mini ba." Murmushin jin daɗi Anna ta yi, kanta a ƙasa ta fara magana. "Tuba nake ranki ya daɗe, amma durƙusa miki ya zama dole a matsayina na baiwarku." "Baiwa? Anna, kina so ki ce mini har yanzu ke baiwa ce a masarautar nan?" Murmushi Anna ta yi. "Sarauniya Aisha, ni baiwa ce, kuma a baiwa zan mutu." Cikin hasala Mom ta fara faɗa. "Gaskiya Yarima Jawad ya bani mamaki. Shin ba shi da labarin ke ce kika rene shi har ya girma?" Ganin yadda Mom ke huci ya sa Anna ta fara bayani cikin ladabi. "Sarauniya, Yarima Jawad ya bani duk wani gata, ya kuma yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya ‘yanta ni. Amma na ƙi, don bani da burin da ya wuce na kyautata muku, don kun mini halacci. Idan na yarda kuka ‘yanta ni, zan ji kamar na zama kai ɗaya da ku, ni kuma bana fatan haka a rayuwata. Anna, ni Aisha ne miki alƙawarin zan ‘yanta ki, kuma zan ci gaba da yi miki kallo a matsayin uwa ba kuyanga ba."
Anna ce ta fara hawayen farin ciki, ita dama Allah ya sani jininta ya haɗu da na Aisha, don ta kasance ba ta ɗauki duniya a bakin komai ba, kuma ba ta taƙama da mulki da daular da take ciki. A koda yaushe mai arziki da mara arziki duk nata ne. Godiya nake, ranki ya daɗe, Allah ya raya miki zuri'a. Amin, Mom ta amsa. Ina gimbiyar take? Anna ta tambaya tana murmushi. Tana ɗakinta, Mom ta yi musu nuni da hannu. Cikin sauri 'yan matan biyu suka nufi ɗakin. Annan ma ta bi bayansu. Da sallama suka shiga ɗakin. Zaljamil zaune a gefen bed ɗinta ta lula duniyar tunani. Jin sallama ya sa ta amsa. A hankali ta jiyo da kanta. Ganin baƙin fuska ya sa ta miƙewa zaune. Da gani babu tambaya, su ne kuyangin da za a haɗa su tafiya tare. Ba laifi sun yi. Bajewa suka yi a ƙasa suka fara gaishe ta. An gaishe ki Gimbiya Zaljamil, ‘'yar waziri jikar sarki. Takawarki lafiya. Sosai Zaljamil abin ya bata dariya. Au, dama abin da suke cewa kenan. Gaskiya rashin jin Hausa ya sa ta a matsala. Dariya take sosai har da riƙe ciki. Tunanin shirmen da ta dinga yi take. Anna da sauran bayin kam sun bi Zaljamil da kallon rashin fahimtar dariyar da take musu. To ko dai Zaljamil tana da matsalar ƙwaƙwalwa ne ba a faɗa musu ba? Cikin dauriya Anna ta fara magana. Tuba muke ranki ya daɗe, ko za mu iya sanin dalilin dariyar nan? Kallon Anna ta yi. Ji ta yi tsohuwar ta shiga ranta. Cikin murmushi da kuma maganar ta cikin yaren Hausan da bata gama ƙwarewa ba ta fara magana. Na tuna ne a time ɗin da na zo Najeriya bana jin Hausa. Da na ji ana magana irin wannan, kuka nake yi da razana don rashin sanin abin da ake faɗa, har suma nake yi. ‘Yan matan biyu suka fara tushe bakinsu don yanzu su ma Zaljamil ta ba su dariya. Ta ba su dariya ganin yadda take gurɓatacciyar Hausa, amma tana batun ta iya Hausa. Allah sarki uwar ɗaki na Gimbiya Zaljamil, ina taya ki murnar iya Hausa cikin jin daɗi. Ina taya ki murnar iya Hausa. Cikin jin daɗi ta amsa ma Anna da na gode. Cikin sauri Anna ta sanar da Zaljamil za su gyara mata kwalliyarta. Babu musu ta yarda suka fara shirya ta. Cikin mintuna ƙalilan Zaljamil ta fito cikin alkyabba mai bala'in tsada da kyan gani. Ta sha ado sosai, tsaye take a gaban mirror tana yaba kyan da ta yi. Tana kuma jinjina wa su Anna. Ranki ya daɗe, kin yi kyau. Murmushi ta yi ma Anna, dan ba ma ta kalli sauran 'yan matan ba, ita tsohuwar ce kawai ta yi mata. Wayar Arif ce ta shigo. Cikin sauri a cikin ɗaya daga cikin 'yan matan ta miƙo mata. Karɓa ta yi, murmushin da sai da beauty point ɗinta ya loɓa ta yi. Tsantsan kyanta ya ƙara bayyana. Hello my queen, kin gama shiryawa? Ga ni a ƙofar gidanku. Na gama habibi, sannunka da zuwa. Yauwa amaryar Arif, ji ta yi kunyarsa ta kama ta. Shiru ta yi tana dariya ƙasa-ƙasa. A gurguje suka fito bayan Anna ta koya wa Zaljamil irin tafiyar da za ta yi. Ba tare da ɓata lokaci ba Zaljamil ta iya, ita kanta yanayin tafiyar da take yi a yanzu yana burge ta. A falo suka tarar da Mom. Sallama suka yi mata suka fita. A wajen Arif suka tarar da Nawal, don haka ba ɓata lokaci Arif ya ja su suka tafi. Kyakkyawar tarba Hajiyar Arif ta yi musu, dama an tanadi kayan ciye-ciye da na shaye-shaye. Kamar yadda Anna ta faɗa ma Zaljamil kar ta ci komai aka bata, haka ta yi. Shigowar Taisir cikin falon tana waya ya ja hankalinsu, har Zaljamil sanye take cikin wani material black ɗinkin fitted gown, kayan ya kama ta kamar a jikinta aka ɗinka shi. Siririn veil ta yafa, hannunta ɗauke da jaka. Daga ganin alama daga unguwa ta dawo. Hajiya, I am back, abinda ta ce kenan ta wuce ciki, ba tare da ta kalli inda su Zaljamil suke ba. Sosai Hajiyar Arif ta haɗa ma Zaljamil tsaraba, suka yi sallama Arif ya maida su gida. Egypt. Yarima Jawad zaune a ɗakinsa na hotel, ya tura ma Zaljamil kwatancen inda za ta same shi a Egypt. A ranar za ta sauka. Ya matsu ta zo su wuce Najeriya don ba shi da burin da ya wuce ganin Zaljamil. Sosai Zahra ta gane kwatancen hotel ɗin, don Egypt ba baƙonta ba ne, tana zuwa shaƙatawa. Waya ta yi mishi tana reception, OK ya ce mata, ya kashe wayar. Waya ya sanar da zuwan Zahra, ya kuma ba da umarnin a bata key ɗin ɗakin da ya yi mata booking. Ranta bai so ba, ta so a ce a ɗaki ɗaya za su zauna da Jawad. Ta karɓi key ɗin ta nufi room ɗin. Wasa-wasa babu Yarima Jawad babu alamunsa. Tun da ya ji ta je room ɗin da ya kama mata, ya yi switching phone ɗinsa. Har dare babu Jawad. Ta yi ta kiran layinsa amma shiru. Zama ta yi ta ci kukanta da gode Allah. Wato dama Jawad so yake ya wulaƙanta ta, shi yasa ya kira ta. Haka Zahra ta kwanta ba ta ga Jawad ba. Shi kam yana ɗaki ya dasa tunanin Zaljamil har bacci ɓarawo ya ɗauke shi. Washe gari, Yarima Jawad sanye cikin suit red and black, tsaye yake a gaban mirror yana kallon kansa. Sauri yayi ya ɗauke kansa daga mirror don pic ɗin Zaljamil ke masa gizo.
Ya rasa wani irin so yake ma Zaljamil. Kamata ya a ce yanzu ya haƙura da tunaninta. Ɗakin da Zahra take ya nufa cikin takunsa na ƙasaita. Zahra na jin knocking ta fito, jikinta na rawa ta buɗe masa, ya wurga mata wani kallon da ta sha jinin jikinta. Kallon kanta ta yi, sanye take da sleeping dress iya gwiwa. Kanta babu ɗan kwali, gashinta ya baje a gadon bayanta. Cikin hanzari Yarima Jawad ya juya zai bar wajen, Zahra ta riƙe hannunsa. Hannu ya ɗaga zai kwaɗa mata mari, komai ya tuna ya sauke hannunsa yana huci, tsawa ya daka mata. Zahra firgigit ta yi ta saki hannunsa, gaba ɗaya yanayinsa ya canja. Nuna ta yi da yatsa, "Zahra, kar ki ƙara min irin haka, ko da wasa kar ki ƙara gigin riƙe hannuna." Jikinta a sanyaye ta saki hannunsa, kallonsa ta yi cike da so da ƙauna. Ƙasƙantar da murya ta yi, "My dear Jawad, ka shigo mana." Sai da ya runtse ido, don jiya kamar ya hamɓare Zahra. Anya bai yi da na sanin zaɓar ta ba a matsayin matar aure, bai ma za ta ɗauke shi mai magana biyu? Ya ce ba zai aure ta ba, amma yanzu ya neme ta akan ta aure shi, lallai dole ya ƙara kama mutuncinsa, don kar Zahra ta kawo masa raini. Wucewa ya cikin room ɗin ya zauna, sai wani yatsuna yake yi. Zama ta yi a gefensa, tana kallonsa kamar za ta cinye shi don so. Ƙaramin tsaki ya ja ya fara magana. "As you know, za mu wuce Nigeria, kuma a gidanmu za mu sauka. Kin san ko ni waye? Jinin sarauta ne. Masarautar mu babu masu ɗabi'a irin taki. Dole ki koyi sa manyan kaya, dan ba za ki ringa mana shigar da kika ga dama ba a can. Ina gargaɗin ki da rawar kai da faɗi ba a tambaye ki ba." Yana zuwa daidai nan ya kalli Zahra, ganin ta yayi ta zuba tagumi hannu biyu tana sauraron sa. Sosai ta so ba shi dariya, amma ya basar. Miƙewa tsaye yayi ya kalle ta. "Zahra." "Na'am my dear Jawad," ta amsa tana murmushi, dan ita Jawad duk abin da zai mata za ta jure matuƙar zai aure ta. "Ki shirya, za mu je shopping na dogayen riguna da after dress." Dam gaban Zahra ya faɗi. Wai daman Yarima Jawad da gaske yake? Ita za ta iya cewa tunda ta zo duniya ba ta taɓa sa doguwar riga ta mutunci ba. Ballantana after dress, ita ai sun mata nauyi, ina za ta kai su? Katse mata zancen zucinta yayi. "Kin ji me na ce ai, gobe za mu wuce Najeriya, ya kamata ki zubar da duk wani iskancin ki a Egypt, don wallahi idan muka je kika ja min magana." Gyaɗa kai yayi alamar za ta san sauran, yayi gaba abinsa. Daɓas, Zahra ta zauna a ƙasan kafet, lallai ta ɗauko ruwan dafa kanta, babu komai za ta jure, tunda tana son shi. Tashi ta yi ta nufi toilet, Yarima Jawad ya yi handing over da kamfanin, washe gari suka ɗauki hanyar Najeriya. Already ya yi waya ya kuma sanar da su tare da matar da zai aura yake, an shirya komai akan tsari, an kuma tura fadawa tarar su. Jirgin safe suka biyo, don haka 11 na rana suna airport. Ba tare da ɓata lokaci ba, aka ɗauke su sai fada. Zahra gaba ɗaya ta ruɗe, duk yadda take jin labarin gidan sarauta da yadda ake ma mutum biyayya, kamar za a lashe ƙafarsa. Sosai kan Zahra ya fara rawa, don daman abin nema ya samu. Yarima Jawad tun a mota ya lura da Zahra ta fara zubar da faɗan da ya yi mata. Gashi ba damar magana saboda fadawa.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.